Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, alhamdulillah. Allah shine sarkin kyauta. Duk mutumin da kaga Allah ya baiwa wani makami a cikin ƙasar ku, to ku yi imani da Allah, ku gode Allah. Wannan shugaban da kaga Allah ya baku, akwai dalilin da Allah ya sa ya ɗauko shi ya baku shi. Shugabannin ku sun tsara, suka ce muku ga yanda za a yi. To ku zura ido, kar ku yi jayayya, kar ku yi tashin hankali game wannan abin da shugabanninku sun ka tsara, ma daman zuciyoyinku suna tunanin alheri game da su. Da za a yi wannan zaman, aka ce an kira tsofaffin shugabannin ƙasa su zo su zauna su saurari su ba da tasu gudunmawa a wurin wannan zaman. Wasu daga cikinmu suka fito suka ce abun kaza an ci mutunci, an yi kaza, an ci mutunci 'yan Nijar, an kawo su, an yi kaza, an yi kaza. Da mutum ya shiga tele ko a je a bashi labari, wai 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 gwamnan Yamai ya faɗi magana a kan ka kai Muhammadu Isu, ko akan Muhammad Usman, ko akan Salou Djibo, ko akan wani. To a'a, gaban su za a faɗa su ji erar da kuskuren da suka yi da kuma rashin gaskiyar da suka yi wa Nijar, sai aka faɗa musu su a gaban su suna zaune, kunnuwansu suna ji, kuma babu yadda za su yi, dole su saurara. Saboda ga su zaune a wurin taron. Yace shekaru 35 da aka kawo mana siyasa a cikin Nijar, babu abu da ta kawo mana sai rarrabuwar kanu. Ta rarraba mana ƙasa, kuma aka yi amfani da ita siyasar kuma da 'yan siyasa suka kwashe mana dukiya, suka mai da dukiyar ta gado, mutum miliyan 26 an ka mai da su matalauta 'yan Nijar. Wannan magana da gwamna ya faɗa, ya faɗe ta ne fararin gabansu, babu wani rufa-rufa, ba wani tsoro-tsoro, babu wanda yake jin tsoro, gabansu ya faɗa. Domin wani bawan Allah ya ce in fassara, to zan faɗi abin da iya gwargwaro kaɗan daga cikin abin maganganun da ya faɗa. Domin wannan abin da ya faɗa dole ne a faɗa musu shi don su ji, da su da magoya bayan su, su san cewa ba tsoron su na 'yan Nijar suke yi ba, kuma sojan Nijar ba suna tsoron su na ba. Tsawon shekarun nan da ake mulki aka ƙyale su, aka zura musu ido, suke abin da suka ga dama. To yanzu kuma lokaci yayi wanda za a sanya doka. Nijar ta 'yan Nijar ce, kowane ɗan Nijar yana da inci ya ci arzikin ƙasarsa, ba sai wane da wane ba, da shi da yaransa da karnukansa su suke da inci. Muna ganin ku masu zagin mu, masu ta rubuto mana comment, da masu kiran mu ga waya, da masu duk abin da kuke faɗa ku faɗa akan mu. Wallahi aikin banza kuke yi. Mu masu samu na albarka, wanda suke sanya wa iyayenmu albarka, muna sa musu albarka a wannan shafi na TikTok. Ubangiji Allah shi wa rayuwarku albarka. Wanda suke kaunan ƙasar Nijar, suke son ci gaban Nijar, Ubangiji Allah ya wa rayuwanku albarka. Ubangiji Allah ya haɗa kawunan 'yan Nijar, ko maƙiyan Nijar suna so ko ba sa so. Domin mu ba ta taku muke yi ba, domin masu samu na albarka sun yi masu tsine mana, to sai mi? Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Allah shi wa rayuwanku 'yan Nijar albarka. Gwamnan Yamai, ka biya mu a wannan zaman taron. Ka faɗa ma duniya gaskiya, ka faɗa musu gaskiya, sun ji da kunnuwansu, kuma suna zaune bayan da za su yi. Allah ne kuma yasa aka kawo Muhammadu Isu ya zauna a nan wurin. Duk da masu zargi da ku masu goya bayan Bazoum da kuke zagin Muhammadu Isu, kuke cewa ai shi ya goyi baya aka yi juyin mulki, falillahi alhamd. Da yayi guri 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 da kulle kullensa, in ma da hannunsa aka yi juyin mulkin, to Allah ya juyar da mulkin ba a hannunsa ba, ba a hannun ɗansa ba. Kuma gashi zaune an faɗa masa magana ya ji da kunnuwansa. Abinda suka yi in mai kyau ne ya ji. Tsawon shekaru da ya samu dama ta shekara 10, mi yayi? Mi yayi wa Niger? Wanda mutum zai zo ya ce mana Muhammadu Isu wani mutumin kirki ne a Niger, wai har ku zo kuna wani shugaba na gari. Jagora. Jagoran wa? Jagoran zalunci da cin amana? Akwai abin da mu wani zai faɗa mana game da wannan mutanen? Shi Salou Djibo da ya zo ya karya mu kirikiri. Baba Tanja ya ɗauko foundation aka yi amfani da shi aka rusa Niger ɗin. A cikin program kin Baba Tanja kawai abin da muka tsira da shi shine raffinery, wannan fito da man fetur kin shi kadai ne. Haba, bayan Allah, ku komo ga Allah, ku rungumi ƙasar ku. Shugaban ƙasa ya yi umarni ya ce za a kira dialogue. Waɗanda suke ganin kaman a rayu ba a yi musu daidai ba wannan zaman ko kaza ba a yi musu ba, su zo za a yi dialogue na ƙasa. Wanda suke son ƙasar su zo a zauna a ci gaba da ƙasar ta ci gaba. Ba wai cin mutuncin wani ko walakanta wani ne ba, amma in lokaci yayi na a faɗa ma juna gaskiya sai an faɗa, ko kana so ko baka so. Mulki ba naka ba, kuma ba na ɗanka ba, ba na jikanka ba. 'Yan Nijar ne suke da ikon su ɗora wanda suke so akan mulki. Kuma Allah yake karyawa ya karɓe daga wanda ya ga dama ya bai wanda yake so. Yanzu Allah ya ba mu wanda mu ba mu muka zaɓe shi ba, amma Allah ya ba mu shi, kuma mu muna son sa, kuma za mu ƙaunace shi har gobe, daga nan har a kiyama, wallahi har a aljanna. Ina fatan Allah shi tashi Abdurrahman Tchiani a cikin aljanna Firdausi, saboda ya gama mana kuma ya faranta wa 'yan Nijar, ya karɓo mana mutuncin mu na musulmi a matsayin mu na musulmi 99.9 cikin 100 na mutanen Nijar. A matsayin mu na musulmai, Abdurrahman Tchiani sun gwamnatin CNSP ta kwato mana wannan mutunci a idon duniya. A da ko muna ta a cikin rashin ana kallon mu mutanen banza. Haba 'yan Nijar, ku dinga gode wa Allah, ku gode wa.